Sai kuma abin da yake cikin wannan ayar wadda muka karanta a yanzu, waton horon mutane da aiki nagari, amma kai ka mance kanka. Za ka yi ma al'umma wa'azi ka ce su ji tsoron Allah, amma kai ba ka tsoron Allah. Za ka ce ma mutane ku yi aiki na alkhairi, amma kai ba ka aiki na alkhairi. La haula wala quwwata illa billah. Abdullahi bin Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yake cewa kana yahudul Madina yaqulu rajulu minhum likaribihi. Yahudawan garin Madina sun kasance ɗaya daga cikinsu yana ce ma maƙocinsa auli sadiqihi, ko kuma ya ce ma abokinsa minal muslimina, daga cikin musulmi, usbut ala ma anta alaihi, ka tsayo akan abin nan da ka rayu akan shi, wanda kake akan shi na musulunci, wa ma ya amruka bihi hazar rajul, da abin da wannan mutumin, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake horonka da ka aikata. Fa inna amrahu haqqun, sai su ce ma musulmi, wallahi al'amarin Annabi Muhammad gaskiya ne. To ga su suna horon mutane da abi Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna cewa gaskiya ne, shin me ya hana su su bi shi? Kun ga abin da suke faɗi yana kaura, yana warware abin da suke aikatawa ko? Za su iske musulmi su ce wallahi ka tsayu akan abin nan da Muhammad ke karantar da kai. Gaskiya ce yake karantar da kai, kuma shi manzon Allah ne. Sai ka ce to kufa, sai su ce mu kan ba za mu iya imani da shi ba, muna da wannan alƙawalin za mu yi faɗa da shi har ƙarshen rayuwarmu. La haula wala quwwata illa billah. To wannan tana ɗaya daga cikin mafi munin al'adu da kuma aqidu na Banu Isra'ila, wato Yahudu. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a ta'amuruna nasa bilbirri, ya ashe ya ku Yahudu kuna horon mutane bilbirri da aiki nagari. Albirru shine alkhair. Kuna cewa mutane ku riƙa sadar da zumunci, ku riƙa fitar da zakkar dukiyoyinku, ku tsaye da sallah, sa'an nan ku je aikin haji, ku yi azumi, ku yi sadaka, ku yi al'amura na addini daban-daban. To, amma idan aka kalli rayuwarku sai a ga cewa kuna aikata akasin hakan ne. To shine Allah ke tambaya tambaya ta musu, in ya zuciyarku za ta iya nutsuwa da ku riƙa horon mutane da aikata aiki nagari, alhalin kasancewar ku a karan kanku ba ku aikata shi? A ta'muruna nasa bilbirri watan sauna anfusakum. E kuna horon mutane da aiki nagari, amma ku manta da kawunanku. Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya zo muni da hadisi a wata fuska hadisi mauqufi, a wata fuska ko marfu'i. Shine hadisi na 5761 a littafin Sahihu Ibn Hibban, kuma shine hadisi na 6761 a cikin littafin Shu'abul Iman na Imamul Baihaqi. Bugu da ƙari shine hadisi na 461 da 592 a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha. Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yubsiru ahadukum qazatan fi aini aqihi, shin ɗayanku yana iya ganin ƙazamta wadda take cikin idon ɗan uwan shi, wayan sal jiz'a fi ainihi, amma ya mance da kututturin iccen da ke cikin idon shi? Kana iya ka hango wani ɗan guntun kare haka wanda ya shige mawa ne ga ido, ka ce ya cire karen nan, ko wace ƴar ƙazamta haka, amma kana da kututturin icce cikin idon ka baka gana ka ba. Bi ma'ana kana horon mutane su daina aikata nasu laifuffuka, alhalin kai karan kanka kana da manyan laifuka waɗanda kake aikatawa waɗanda suka fi nasu. To ina hankali yake a cikin aikata haka? Domin dai duk wanda ka hora ka ce ya yi aiki nagari, abin da ake iya fahimta, Shine kana so mishi alkhairi ne ko? Domin ya mutu ya tashi a cikin salama, ya wayi gari daga cikin ‘yan aljanna a yinin kiyama. To ya za ka so ma wani alkhairi, kai ka ƙi so ma kanka? Ka zaɓar ma wani aljanna ka zaɓi wuta kai da kanka? Anya ko akwai hankali da basira a cikin haka? Kun ga babu shakka babu hankali babu basira a cikin aikata haka. Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, kamar yadda Ibn Hibban ya zo da hadisi a littafin shi na sahih, hadisi mai lamba 53, bugu da ƙari, Imamul Baihaqi ya zo da shi a cikin littafin shi na Ash-Shu'ab, hadisi mai lamba 4966. Bugu da ƙari, hadisin yake a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 129. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Lailata usriya bi marartu ala nasin, a daren da aka yi Isra'i da ni, na shuɗe ga wasu mutane. Mun san Isra'i ko? Tafiyar nan da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin dare zuwa masallacin Baitul Maqdis daga masallacin Ka'aba. Ita kuma Mi'raji daga masallacin Baitul Maqdis zuwa saman sama ta bakwai. To sai ga baki ɗaya a yi amfani da suna Al-Isra ga tafiyar da aka yi daga masallacin Makka zuwa masallacin Baitul Maqdis da kuma tafiyar da aka yi da masallacin Baitul Maqdis zuwa saman sama ta bakwai. To a cikin wannan tafiyar Annabi ya ga ayoyin Allah daban-daban, wanda ya ga Annabi Ibrahim ko tare da ‘ya'yan musulmi waɗanda suka mutu ba su cimma shekaru na balaga ba. Ya ga wata tsohuwa tana ta kiran shi, har Annabi zai tsayawa kusa ga tsohuwan, sai mala'ika Jibril ya ce, a'a, mu je, mu je, mu je. Duk abin da Annabi ya gani ya je ya tsaya, sai mala'ika Jibril ya ce mu je. Daga baya ce, ya Jibril, mun ga tsohuwa tana neman taimako, zan tsaya in taimake ta, kace mu wuce. Ya ce, ai wannan tsohuwar ita ce duniya, kai ko baka kasance cikin 'yan duniya ba, don haka ka ƙyale ta mutanenta su taimake ta. To a cikin wannan tafiyar an je da Annabi sallallahu alaihi wasallam gun wasu al'umma, shi na ce lailata usriya bi marartu ala nasin, a daren da aka yi tafiya da ni na shuɗe akan wasu mutane waɗanda tuqradu shifahuhum bi maqaridin min narin, waɗanda ana kwalfe bakinsu nan tun daga laɓatansu har zuwa ga fuskarsu, sai a sanya wani almakashi haka ko wani abu mai kaifi sai a riƙa sa ana kyakkece bakinsu. La haula wala quwwata illa billah. Sa'annan abin nan da ake amfani da shi a kyakkece bakinsu min nare, na wutar jahannama ne, wadda wallahi rana ga ta nan da muke kallo, wadda babu shakka mun san rana ta fi wutar da muke hasawa zafi ko? Sai ka duba, sai an hasa wuta ta gashin raguna ga sallah, ka dubi wannan wutar, da za a jefa mutum ciki ya kake gani? To rana ta fi ta zafi, to ranar ma za a ɗauke ta a yinin kiyama a ƙona ta a cikin wutar jahannama. La haula wala quwwata illa billah. Wadda masu aune-aunen malaman kimiyya ke cewa zafin rana shine 20 million degree Celsius. Ruwan zafi ko komai tafasar su zafin su shine 100 degree Celsius. Don haka tafasashin ruwan zafi ma'aunin zafin su 100 ne. Ita ko rana ma'aunin zafin ta miliyan 20 ne internal temperature nata. Tana da external temperature na 6000 degree Celsius. To wannan ranar kadiba za a ƙona ta a wutar jahannama. To a ciki ne fa za a fitar da wannan almakashin ko wannan ƙarfen mai tsananin kaifi ya yi jajir, wutar jahannama ce ta ƙona shi ya yi jajir, sa'an nan a riƙa yankan bakunan waɗannan da suke wa'azi ba su aiki da abin da suke faɗi.
La haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa qultu ya Jibril, man haula? Sai na ce, ya Jibril, shin wai waɗannan mutanen waɗanne mutane ne? Ƙala, sai mala'ika Jibrilu ya ce, ha'ula'il khutaba min ahli duniya, ya amurun nasa bilbirri wa yansawna anfusahum wa hum yatluna alkitaba afala ya'qilun. Mala'ika Jibrilu ya ce, waɗannan fa su ne masu yi ma mutane ba, masu yi ma mutane wa'azi, suna wa'azantar da mutane, suna horonsu da su yi aiki nagari, amma su suna mantawa da kawunansu. Ka ce mutum ya yi gaskiya, amma kuma kana cikin sahun gaba na maƙaryata. Ka ce mutum ya yi kyauta, amma kana cikin sahu na gaba cikin marowata. Ka ce mutum ya riƙe amana, amma kana sahu na gaba cikin azzalumai. To kaji yanda za a yi ma waɗanda ke horon mutane alkhairi amma ba su aikatawa. Tun gabanin aje da su yinin kiyama, a cikin kaburburansu za a riƙa sa almakashi na wuta ana tsatsaga laɓuttansu har zuwa ga kumatunsu, jini ke zuba. Sa'an nan ka dubi yadda almakashin yake na wutar jahannama. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu yi aiki da abin da muka karanta, sa'an nan mu yi aiki da abin da muka karantar, kada mu kasance fitila, mu ƙona kawunan mu sa'an nan mu haskaka wasu, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake faɗi, ya ce, masalul lazi yu'allimun nasa alkhaira wayansa nafsahu ka masalis siraj. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, kwatankwacin mutumin da ke karantar da mutane alkhairi, amma kuma yana mantawa da kanshi, to haka yake kamar fitila. Wannan hadisin ka duba littafin at-targhib wa tarhib na Imamul Munzari, hadisi na 3513, haka ma silsilatul ahadisi sahiha, hadisi na 5831. A wata ruwayar ta Al-Hafiz Abubakar Al-Bazzar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, masalul lazi yu'allimu an-nasa al-khaira wa yamsa nafsahu masalul fatila yudi'u lin-nasi wa yukhriqu nafsahu. Kwatankwacin mutumin da ke karantar da mutane alkhairi amma kuma ya manta da kanshi, shi bai aikata alkhairin, to kamar fitila ce wadda take ƙona kanta ta haska ma wasu ko? Mun san fitila in ta kalanzir ce tana ƙona man da ke cikinta ko? Da kuma lagwaninta, sa'an nan ta haska ma wasu. Kendur zai ƙona kanshi ya haska ma wasu ko? Haka ma sauran fitillu, wata za ta ƙona batir don ta haska ma mutane. To haka ne za su ƙona kawunansu domin su haska ma wasu, wanda wannan yana daga cikin mafi girman wauta. Ka duba littafin silsilatul ahadisi sahiha, hadisi na 5837, za ka tarar da wannan hadisin. Dan shi ne Allah Maɗaukakin sarki a suratu Safi yake zargi ga waɗanda suke horo da aiki nagari amma suna saba ma abin da suka yi horon. Yace, ya ayyuhallazina amanu lima taquluna.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, ya ayyuhallazina amanu, ya ku muminai, lima taquluna ma la taf'alun. Shin dan me kuke faɗar abin da ba ku aikatawa? Dan me za ku ce ma mutane ku yi horo da aiki nagari, ku hannu daga mummunan aiki, amma kuna aikata akasin haka? Dan me kuke aikata haka? Kabura maƙatan inda Allahi, abin fushin ya girma a gurin Allah. Fushin ya girma, abin kunya ne babba a gurin Allah.
An taqulu ma la taf'alun, na ku riƙa faɗin abin da ba ku aikatawa. Kun ga wannan bulaliyar yau ga malamai ake yin ta ko? Waɗanda suke horo da aiki na gari amma suna mantawa da kawunansu, la haula wala quwwata illa billah. Har ma wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ɗan lelen Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, kuma mahaifin shi ɗan lelen Annabi Muhammad ne. A cikin sahabbai babu sahabin da sunan shi ya fito a cikin Ƙur'ani in ban da mahaifin wannan sahabin. Wannan sahabin shine Usama, mahaifin shi kuma shine Zaid, wanda jiya na ɗan taɓa bayani akan shi ko? Usama bin Zaid, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Yake cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, a yinin ƙiyama bayan an kammala hisabi, ‘yan wuta na wuta, ‘yan aljanna na aljanna, to za a zo da wani mutum fayyul kafin nari a jefa shi a cikin wuta. Idan an jefa shi cikin wuta, cikin shi zai tsage, idan ya tsage hanjin shi da dukkanin kayan cikin shi za su fito, ga kayan cikin ga ƙasa suna ci da wuta. Maimakon abin da ke cikin kayan cikin sai ka ƙaddarta fetur na aka cika da su ko? Kun ga wuta ba randa za ta mutu kenan ko? So haka ne ga su suna ci da wuta, shi kuma yana zagaye yanda dokin alewa ke zagaye, haka yana zagayen kayan nashi. Yana haka sai ‘yan wuta su kewaye shi. Faya kuluna ya fulanun, sai ‘yan wuta su ce ya kaiwa ne, malaka, e me ya same ka? Alam takun ta'muruna bil ma'rufi wa tanha anil munkar? E baka zamo kana horo da aiki na gari ba kuma kana hani da mummunan aiki, ya akai ka faɗo a wannan gurin? Fa yaqulu bala, ya ce eh babu shakka na kasance ina aikata haka, sai dai qad kuntu amuru bil ma'rufi wala atihi, na zamo ina horo da aiki nagari amma ban zo ma aikin nagari, wa anha anil munkar, kuma ina hani daga mummunan aiki, sai dai wa atihi ina zo mishi. Yace wannan shine dalilin da yasa aka bambanta ta wa azaba da ta sauran mutane a cikin wuta. Sai ka duba fa dukkanin nau'in da ke ga azabar da ke cikin wuta, ‘yan wuta sai sun ga azabar malamin da ke horo da aiki na gari bai aikatawa, sai sun ga azabar shi ta zarce tasu, har ma suna mamaki wai laifin me ya aikata ake mishi azabar da ta fi tasu. Ashe kun ga ko a cikin wuta mai general ne ko? Ba ƙaramar azaba ke gare shi ba, la haula wala quwwata illa billah. Imamul Muhaddisin wato Imamul Bukhari shi ya zo da wannan hadisin a littafin shi na sahih, hadisi mai lamba 3267 da dubu Imamu Muslim hadisi mai lamba 2989, bugu da ƙari Imamu Ahli Sunna wal Jama'a as-Sabiru tahta mihna wato Imamu Ahmad hadisi na 21277, kuma hadisin yana littafin Sahihul Jami shine hadisi na 8022, hadisi ne ingantacce babu ko shakka. Don haka ashe malamin da ke horo da aiki na gari shi bai aikatawa, yana hani da mugun aiki amma kuma yana aikata shi, to babu shakka ya taɓi ya yi hasara. To sai dai malamai sun ce, shin wannan yana nuna gabanin ka fara amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, shin sai ka zama ma'asumi ko ƙaƙa? Domin ko wani zai ga malami yana aikata wani aiki mummuna ko? Ba mamaki ya ga kyakkyawan aiki 1000 ga malamin, amma sai ya ga mummuna ƙwara ɗaya, sai ya riƙi mummunan ƙwara ɗaya ya watsar da waɗancan 1000 ɗin. Shin dole ne sai malamai sun zama ma'asumai? Muhammad Saleh Al-Usaimin yake faɗi a littafin shi na tafsirin Samin, yake babu shakka malamai ba ma'asumai ba ne, ko ba sai sun zama ma'asumai ne ba sannan suke fara wa'azi.
Yace za su yi wa'azi duk da yake suna da nasu kurakurai, sai dai ɗan kure na yau da wancan ƙarami idan an haɗa ba za su isa su jefa mutum cikin irin wannan ba. Ana magana ne kan malamin da ya doge kan aikata miyagun ayyuka, alhali yana cewa mutane su bar aikata miyagun ayyuka. Malamin da ya doge kan ƙin aikata ayyuka na gari, alhali yana horon mutane da su aikata ayyuka na gari. Yace don haka kada gama garin mutane su riƙa ganin malamai, kai kana aikata aikin na haram, kila sai ka ga malamin ya rabo ka ga aikin, sai ka ce malam yanzu har da ku, sai ka koma cikin al'umma kana malam wane ya lalace, ka ce da kai da malam wane kun lalace, domin kai ma aikatawa kake yi ko? Domin babu wani ƙur'ani da aka saukar aka ce ga dokar malamai, ga dokar waɗanda ba malamai ba. Balantana ya zan halal gare ka haram ga malami. Sai dai duk da yake wasu malamai sun ba da misali cewa kwatankwacin malami da wanda ba malami ba tamkar mutane biyu ne. Malami yana sanye da farar jallabiya wadda farinta hasheƙi yake yi, shi kuma gama gari wanda yake jahili yana sanye da tufafi irin na masu yankan nama, mahauta ko? Da kuma masu gyaran mota kanikawa haka, tufafin sun ɓaci da baƙin mai da jini da sauransu. Suna tafiya sai wata mota ko wani abu sai ɗan bugi ruwa waɗanda suke kwance a hanya sai su zuban ma kowane ɗaya daga cikinsu. Idan aka ci gaba da tafiya, mutane ba za su ga waccan ƙazamtar wadda ta zuba ga jikin wancan bakaniken ba ko? Za a fi ganin munin ta jikin malamin. An fahimci wannan? To haka malami yake, idan ya aikata mummuna aiki, babu shakka mutane za su fi ganin munin wannan lamarin bisa ga su ga jahili ya aikata. To sai dai duk da haka, da malamin da jahilin shari'a ɗaya ce Allah ya saukar, wanda duk ya saba mata Allah Maɗaukakin sarki zai mishi hisabi a yinin kiyama.